Ka shi wannan malamin da yake nuna maka cewa shari'a law, abi shari'a ai waye, idan yayi laifi a nan Najeriya, ya fi son a yi masa hukunci da constitution ɗin na Najeriya akan shari'a law ɗin da yake kira a yi amfani da shi.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na sha faɗa, duk bidiyon da zan yi ba da shi nake ba. Shi mun riga mun san inda yake, ya riga ya hanging boot, official announcement ne kawai ya rage. So amma duk mai hankali a bayanan shi da maganganun shi ya san cewa wannan is gone. Yarbawa suka ce ó ti lọ, e don go. So ya yi maganganu wanda dan yi magana kansu kaɗan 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 kaɗan, ba don komai ba sai don ba da gudunmawa na a gurin wa'inda suke ganin kamar daidai yake faɗa. So mai saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. So a maganar da ya fara yi shine batun shari'a, cewa malaminka ko malaminka ko ya fi so a mai hukunci da constitution akan shari'a. So ni masu wani malami ba da dai ya faɗa suna, sai mu je mu ji karatun malamin, mu ji wani malami ne wannan maganan ya nuna cewa shi ya fi son a mai shari'a da constitution akan shari'a law. Saboda mun san duk wani malami na ƙwarai ya yarda da Qur'ani, babu wata aya a ciki da bai yarda ba. Kuma Allah subhanahu wataala a cikin Qur'ani yake cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda bai hukunci da abin da Ubangiji sallallahu subhanahu wataala, astaghfirullah, subhanahu wataala ya saukar, to ya kasance shi azzalimi ne, shi fasiki ne, shi kafiri ne. Na san duka malaman mu sun yarda da wannan magana, saboda dole ka yarda da Qur'ani daga farko a ƙarshe. To amma muna wata ƙasa ne wanda ba da shari'ar musulunci ake aiki ba. Ƙasa ne wanda ya Allah Ubangiji ya riga ya haɗa mu da masu addinai daban-daban, wasu musulmai, wasu Christians, wasu ba su da addini, wasu masu bautan gumaka, shrine worshippers, da wanda ma ba su da addinin. So babu yadda za a ce yanzu an mai da shi generally addinin ƙasan ta kuma kan tafarkin a bin shari'a musulunci 100%. Ba na tunanin zai yiwu, sai dai akwai wasu garuruwa da suke iya nasu ƙoƙarin, kuma akwai kotun musulunci wanda na san duk wani malami da aka ce ya yi wani abu za a yanke mai hukunci a kotun musulunci, ba zai yi opposing ba, sai dai idan bai cika malami ba. Kuma idan bai cika malami ba, to kaga bai yarda da Qur'ani da hadisai da sauran littattafai ba. So wannan kenan na farko kenan. Magana da ya na biyu shine wai an hana mu jin daɗin duniya. Ba wanda yana ka jin daɗin duniya, babu inda addinin musulunci ce kaka ji daɗi. Batun vacations da kake magana, ba wanda ya hana ka. Idan ka ji wani yana surutu akan ka samu kuɗi ka tafi wata ƙasa ka je ka huta ko wani abu, matuƙar baka karya dokan Allah ba, to wawa ne, bai da exposure ne, bai waye ba ne. Da shi yasa ma ake cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ka ba mu duniya, ka ba mu mai kyau a duniya, ko kuma ka ba mu mai kyau a lahira. Babu inda aka je ka nemi duniya, amma kar duniyan ta zama ita ce kawai ka sa a gaba, saboda ita duniyan nan mai ce cewa ma hadhihi alhayatu dunya illa mata'un qalil. Rayuwar duniyan nan kankani ce, illusion ne, ba a matabbata ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ya ce ka ɗauki duniya, na manta larabcin, ka ɗauki duniya kamar kai matafiyi ne, kuma ka ɗauki duniya a matsayin kamar mutum ne wanda yake kasan bishiya, ɗan tsaya ɗan sha iska ne, daga nan ya tashi ya ƙara gaba, saboda hanya ce duniyan nan. Ka zo ne kamar ɗan cira ne, ka zo ne misali ka zo rubuta jarabawa ne, abinda ka gama result ɗinka yana lahira, kuma lahira na ita ce matabbata. Ba a ce ka fifita duniyan ka akan lahira ba, wanda shi wannan bawan Allah abin da ya ɗauka kenan. Shi kawai abin da ya sa a gaba duniya, neman kuɗi, ya ki halaka ya kyara. Magana na gaba yake magana ya aka yi mai ta'addanci, ana menene, ana menene, aka yi ta'addanci mu ya addaba da sauransu. Ni a tunani na, matsayin shi wanda yake batun cewa yake nuna cewa shi waye ne, he's exposed, ya san abubuwa, a tunani na ba zai wannan magana ba, saboda duniya ta sani. In dai har kana bincike, kana karance karance, ka sani cewa wannan insecurity da muke fama da shi da wannan terrorism da yake faruwa da shi kirkirarren abu ne. An samu wasu gurɓatattu, hala kila wasu daga musulmai, kila wanda ma ba su ba musulmai ba, an saka musu rigar musulunci, sun zo suna yada barna a bayan ƙasa da sunan musulunci. Muna ganin wannan abin har a films. Da inda kake kallon fim, kaga an nuna ɗan ta'adda, zaka ga sai an nuna musulmi ne. Duk inda za a nuna ɗan ta'adda a films, 90% of films, walau Indian films walau American films, za ka inda suka samu dama sai su nuna musulmi ɗan ta'adda. Wannan abu ne wanda ya samu asali tun daga fina-finai har ya zo zahiri. So duk wani wayayye wanda ya san me yake ya san da cewa wannan abin kirkirarren abu ne, ba bai da alaƙa da addini. Addinin musulunci ba addinin tashin hankali ba ne, amma an riga an ɓata mana suna, an saka rigar mu, an samu wasu in kai magana za a ce ai suna cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kowa zai iya cewa Allahu Akbar, Kowa zai iya faɗa Allahu Akbar, walau kai musulmi ne ko ba musulmi ba. Ba wata kalma bace wacce aka ce sai kai musulmi ne kai zaka iya faɗanta, wanda in kai maybe kai a ce kai in ba musulmi ne ka zo faɗanta bakin ka zai rufe. A'a, kowa zai iya cewa Allahu Akbar. So duk wani wayayye ne nake expecting shi, nake nuna shi wayayye ne, ya sani cewa wannan abin kirkirarren abu ne. Terrorism kirkirarren abu ne, kowa ya sani. Da yawanci 'yan ta'addan nan ka tare su kamar su basic tambayoyi na addinin Musulunci, wallahi ba za su baka ansa ba, ba sani ba. Amma an sa su za su zo su Allahu Akbar. Akwai wanda ake sponsor din su masu je su koyo Larabci, ba musulmai bane fa, su koyo Larabci ko don su zo su nuna cewa addinin Musulunci. Ka gan sun tsaya suna ta zubar da Larabci, suna huɗu ba, suna ta'addanci kawai saboda dai a ci gaba da ɓata ma addinin Musulunci suna. So gaskiya I'm actually disappointed. Na ɗauka IQ ɗinka ya wuce haka. Then the fourth one da yake cewa duk abin da zai ja magana ko da abin da zai ja magana za a ce maka kar ka yi shi. To addinin Musulunci addini ne wanda a characteristics na addinin Musulunci akwai hadisin, na manta Larabcin, cewa kunya tana daga cikin basic characteristics na addinin Musulunci. Da kunya da modesty, alhaya, tana daga cikin basic characteristics na addinin Musulunci. Dole musulmi ya kasance yana da kunya kuma yana da modesty. So shi yasa abin da za a ce duk abin da zai ja magana ka yi haƙura ka karɓar shi. Hausawa ma sukan cewa ana barin halaka ko don kunya ko wannan karin magana wasu ne. So duk abin da aka ce kar ka bari, ka haƙura ka bar shi. Idan ka bar abu kuma saboda Allah, sai Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya ma bata zuwa sai tare da alkhairi. To amma fa idza lam tastahyi fasna' ma shi'ta. Idan ka ce kai baka jin kunyan, kai abin da ka dama, to kai abin da ka ga dama. A wani kaulin malamai suke cewa mutum bai yin abin da ya ga dama sai ya kasance wanda baya jin kunya ne, baya jin kunyan Allah, baya jin kunyan manzon Allah, to sai kaga shine yake abin da ya ga dama. Amma matakar kana wa da wannan kunyan, kana da wannan tsoron Allah, wala ko ka zo yin abu mara kyau sai ka yi ka dan ji wani iri, ko kuma ko da ka yi saban a zuciyanka sai ka ji kai. Amma duk wanda ya zama na cewa fa inna ma la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, wanda idan shi dai dama already aka ce ba ido bane yake makan cewa, zuciya take makan cewa wacce take cikin kiraza. So wannan da ka gafi da kunya. To shine aka ce idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan baka jin kunya ko, do as you wish, do anyhow. But if you do anyhow, ka ga kai abin da ka ga dama, to Azra'ilu ma zai abin da ya dama a kanka. Munkar da Nakir za su yi abin da suka ga dama a kanka. Wannan shine kawai a bayyana karatun yake. Bari mu je magana na gaba. Magana na gaba, sai ya ɗauko Murja Kunya yana ba da misali da ita.
Misali, Murja Kunya, ko ki yarda ko kada ki yarda, idan kina arewacin Najeriya, ko kina da boko ko baki da boko, ko kina sana'a ko baki sana'a, ke san cewa Murja Kunya ta fi ke relevant a cikin garin ku.
Wannan baka yi adalci ba. Wannan ka cutar da matanmu na arewa, because idan za ka yi setting wata ta zama kamar misali, example, ka saka wata ta zama ita ce misali, abin misali ga mutane a mata. Akwai mata da yawa a arewacin Najeriya na wanda they have made names a fields daban-daban, fields wanda ba za su ji kunyan nuna ma duniya su kaza bane, kuma dangin su za su yi alfahari da su. Kwanan nan an sami yarinyar da ta ci gasar musabaka ta ƙasa a duniya. Duk inda yarinyar na ta shiga sai an girmama ta, sai an bata girma. A cikin danginta sai sun yi alfahari da ita, har da waɗanda 'yan kalan dangi ma sai sun nuna wannan ai tamu ce, tamu ce. Za ka iya faɗa haka akan Murja Kunya? I have ba ban da problem da ita, I don't know her, I've never seen her, amma ba daidai bane ka ce za ka bada wai misali, wai ka ce wai kina riƙe wayan da Murja Kunya take rikewa. Wane ne ma ya gaya maka cewa waya ita ce ma standard na cewa wai you have made it in life ko ka zama successful? Akwai celebrities manyan a duniya wanda za ka suna riƙe tsohuwar waya, they don't care. Mu ne namu musamman in Najeriya muke ɗaukan wannan abin cewa waya ma wai ita ce wai wannan abin da yake gwada cewa you have made it in life. Akwai muna da mata arewa wanda they have made it a business, an san su a duniyan kasuwanci. Akwai wanda an san su a duniyan fasaha, akwai wanda an san su a fannin lafiya da likitanci da sauransu da sauransu. Su ne za ka iya bada misali da su. Akwai wanda an san su a fannin addini, su ne za ka bada misali da su. Amma ba ka ɗauko Murja Kunya, kana ɗauko G-Fresh. Abin da na gani yarinyar ta samu a wannan musabaka, in dai ba ƙarya bane, 100 and something million naira. Dukkan cikin wayan da ka lissafo suna da wannan kuɗin? Sun taɓa ganin wannan kuɗin? It doesn't make sense ka ce wai za ka kawo kana bada misali da Murja Kunya. I'm disappointed in you, wallahi. The next magana akan kambun baka, ga abin da ya faɗa.
Akwai kandun baka, kada ka yarda, amma ƙarya ce, ba wani kandun baka.
Ya ce kambun baka ƙarya ne, kuma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kambun baka gaskiya ne. To wanne za mu ɗauka?
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun. To wani ya ka ɗauka ciki? Maganan wancan ko maganan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Kuma Allah subhanahu wataala ya yi magana a cikin, ya ce wa min sharri hasidin idha hasad, ka nemi tsari daga mai hasada idan ya hasada. Mai hasada idan ya hasada, ba kowane mahasadi bane zai ce zai kashe ka, zai caka ma wuka ko zai harbe ka da bindiga. Wani idan ya maka hasadan nan, idan ya zama mai kambun bakan nan ne, ya kalle ka ko ya kalli wani abu naka ya ji wani ba daɗi a ran shi, wallahi sai abu ya taɓa ka. Shi yasa Allah ya ce ka nemi tsari daga mai hasada idan ya hasada. Allah al-alimu ne, ya san komai, shi yasa ya ce ka nemi tsari. Amma shi wannan bawan Allah ya ce ƙarya ne, direct ya ce ƙarya ne. Kai a matsayinka na mai hankali za ka ɗauki maganar wannan bawan Allah? Next ya ce duk abin da zuciyanka ta ce ka yi, ka yi. Gashi nan ya faɗa.
Duk wani abun da zuciyanka ta gaya maka ka yi, ko tsirara ne ka yi kayanka, ko tsirara ce za ka yi a baka wannan kuɗin, wallahi kada ka yi shawara da kowa.
Duk abin da zuciyanka ta ce ka yi, ka yi, in dai baka karya dokan ƙasa ba, baka ci haƙƙin mutane ba, baka cutar da dabba ba. Amma bai saka dokan Allah a ciki ba, saboda ya san ya saka dokan Allah a ciki to maganar ta ruguje. Saboda babu inda Allah ya ce duk abin da zuciyanka ta ce kai, kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan ko idza salahat salaha kulluhu ko. A cikin zuciya, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru komai ya aikinka ya gyaru, idan ta ɓaci komai ya ɓaci. Ita ce menene? Zuciya. Ya ce da abin da ita wannan zuciya ta ce kai, kai. Kuma kowa ya sani zuciya tana yawan baka abubuwa ka ce ta ce kai mana kyau, kai mara kyau, kai mara kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta gyaru, kaga kenan dole kai aiki wurin gyara zuciyanka. Amma ya ga yayin nan ya ce kawai duk abin da ya zo maka, ko tsirara ne, ka yi ka samu kuɗi kawai. Duniyan ce a gaban shi. Magana na gaba ya ce duk addinin da ka ga dama ka yi, ko musulunci ne ko me ka ga dama, in ka dama ma kar ka yi. Yanzu kun fara fahimtar inda ya dosa ko kun fara fahimtar point in kun fara fahimtar inda yake so ya kai mutane. Yana so ya ja ku, ya ja ku, kuma addini na zai kai ku wuta. Za ku zama daga cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa al-akhillau yawma idhin bi ba'dihim aduwwan illa al-muttaqin.
li ba'd
Abokanai ranan za su zama makiyan junansu sai waɗanda suka kasance masu takawa, masu imani. In ka biya mai haka za ku tashi tare da shi. So yan uwa, ya kamata mu fahimta wannan bawan Allah duniya ce a gaban shi. Yes, muna neman duniya, muna son duniya, muna son kuɗi, muna so gina manyan gidaje da sauransu, amma ba shi bane final destination, ba iya tunanin ba ne tsaya. Dole akwai wanda suke ganin an yi magana lahiyar nan suna ganin kawai ai labari ne kawai, ba ƙarya ce. Kada ake tunani ka san me kake yi. Duniya nan ba komai ba ce, rayuwar nan ba komai ba ne. Mawaƙi Akon ma ya ce no need to cherish luxury because everything come and goes. Even the life that you have is borrowed because you are not promised tomorrow. Rayuwar nan ma aranta muke, wasu baka daga tabbacin zaka kai gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san me zai faru gobe ba, kuma rai bata san ina za ta mutu ba, baka sani ba. Akwai maganar ma da a cikin bidiyon shi, wai ana cewa mai talala ne, wai kai ma talala mana. Wallahi ka ba hankali, kar ka sake kai addu'an Allah ya maka daurin talala. Idan Allah ya maka daurin talala ko za a baka, ya iya baka duniya, kai kuɗi, a baka tsawon rai. In Allah ya ga dama sai baka shekara 600, kai 600 years. Duk yanda ka fara wuce 60, 70, 80, rayuwar za ta fara isan ka. Kai ne baka jin daɗin shuga, kai ne baka jin daɗin kaza, kai ne a shan kai. Za ka ga stage da 'ya'yanka ma da jikoki sun gaji da kai, a shanya ka fita da kai, ciwo ka yi maka yawa, ka ji kana son mutuwan, kuma Allah ya ƙi barin ka mutum ya bakka. San me muke yi, ka san wa za ka saurara, wa za ka bi. Ni ban ce ku bi ni ko wani abu, ni ba malami ba ne, ni ba malami ba ne. Abin da na sani ne nake dan bada contributions ɗina kawai, saboda na ga ana dilmiyar da mutane. Kuma ni ba na ce ni I'm holy bane, I'm not holy. Ni ma ina da laifuka nan da nake yi a gurin Ubangiji, kuma ina kullum ina ƙara roƙon Allah ya shiryar da ni, ya ƙara ya yafe min kurakurai na. Kuma a kowane lokaci ina roƙon Allah da ya bani tawbatan nasuha qabla al-maut da kuma husnul khatima. Kuma a kullum muna yin istighfari. Shine duk wani abubuwan da muke yi, wayewa ba addini shirme ne. Kai dai baka san kalle ka ce I'm not exposed ba. The exposure wey dey my head pass you own, but exposure ba addini shirme ne, wayewa ba addini shirme ne. Kan cika ku da surutu. Allah ya samu dace.
Ko yau akwai yaro da aka ce in ne video irin wannan yana zuwa ya kafe ni ta zagi na a TikTok. Da Allah ku rabu da shi, ku daina biya mai, da Allah ku daina surutu, ku daina biya mai. Inda a ce magana yake na addini zan tanka shi, to amma tunda zagi ne da ƙazafi da sharri da yake mun, allow him. Allah ya samu dace.
Kai.